Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Safiya, kashi na 7. Ta sake yin shiru, muka shiru baki ɗaya, sai sautin kuka na kaɗan kaɗan. Ta ci gaba. Ban sani ba ko ma'anar labarin da nake baki tana fitowa. Ban sani ba ko kina gane me nake nufi. Amma kina da daraja, Safiya. Kin wuce duk inda kika mayar da kanki. Sannan kina da maƙiya ta kowane ɓangare. Labaran da Sa'adatu ta bani akan ki, ban san wanne ne gaskiya wanne ne akasin haka ba. Ba zan kuma ce na san abin da yake zuciyar mutane ba. Ta gaya min cewa za a haɗa auren ku ke da Mustapha idan kin haihu. Amma kuma mai gidan nan shi ma ya gaya min cewa suna so in kun amince za su haɗa auren ku ke da Abdul. Ban san wanne ne gaskiya ba. Amma ina so in gaya miki, har yanzu a raina ina da niyyar ɗaukan ki in riƙe ki, in dai har zan samu wannan damar. In kin zaɓi Abdul zan so hakan. In baki zaɓe shi ba kuma ina son ki san cewa zan kasance tare da ke a duk lokacin da kika nemi uwa. A ranar ban je asibiti ba sai dare, na zauna a ɗaki ne kaɗai da tunanin cewa idan na ɓata wuni guda ni kaɗai zan iya yanke wa rayuwata shawara. Amma sai dai har daren ban samu na yanke ɗin ba. Sai dai kamar kullum ranar ma na yi addu'o'i sosai akan Allah ya dube ni ya kawo haske a rayuwata. A ranar ne kuma na fahimci dalilin da ya saka na kasa samun zaɓi a cikin samarin da Daddy ya lissafa mu. Dalilin kuwa shine Gidaɗo. In dai har zan ci gaba da yi wa aure hangen da muka yi masa ni da Gidaɗo, to kuwa sai dai in Daddy ya zuciya ya zaɓa min da kansa, dan ba zan iya zaɓa kowa ba. Amma kuma sai na ji cewa ina ma zai yi hakan. Da ya ɗauke min wani babban nauyi a kaina. Da ya cire min yanayin tsarguwar da nake ji a raina a duk lokacin da na yi tunanin zaɓen wani a matsayin miji wanda ba Gidaɗo ba. In dai Abba Mustapha zai zaɓa min ba, to ba ni da matsala. Abdul na san idan na zaɓe shi ba ni da matsala da iyayensa. Dan magana da Anta Hajja ta yi min yau, ta kuma tabbatar min da ƙaunar da take yi min. Sannan Uncle Sufyan kuma zan iya kiran shi da makwafin ubana, dan duk duniya Daddy ba shi da aminan da ya amincewa kamar sa. Amma kuma Abdul yana da wanda yake so, yanda ya gaya min baki da baki. Kuma sanin da na yi wa soyayya ya saka na fahimci cewa kowace ce ma yana ƙaunarta sosai. Duk sanda na yi tunanin zaɓensa, sai in hasaso cewa Muhammad ne sanda muke tare, muke tsara rayuwar mu tare. Sai iyayen shi su haɗa shi aure da wata saboda ra'ayin san ransu. Da sun tarwatsa mana rayuwa. Don haka ni ma bana so in tarwatsa rayuwar wasu don ni in samu farin ciki. Muktar a ɗaya ɓangaren yana so na, don yana daga cikin ƙalilan mazan da suka taɓa bayyana soyayyarsa a zahiri a gare ni. Muktar ya jima yana so na, soyayya da ni a gurina na fara ɗaukar ta takura, har ta fara gundura ta, kuma ta sa ya rasa girmansa na yaya a idona. In na aure shi at least zan zauna da wanda yake so na, ko da ku ni bana son nasa. Amma kuma iyayensa fa. Uncle Ahmad shine ɗan uwa ɗaya tilo da Daddy yake da shi a duniya. Komai namu a hannunsa yake tunda Daddy ya fara rashin lafiya sama da shekaru 5. Sai dai kuma tun ina ƙarama nake samun matsala da shi da matarsa. Dan suna min kallon mara kunyar yarinyar da bata da tarbiyya. Problem ɗin namu kuma ya ƙaru a shekarun bayan nan, sannan ya zama worst bayan bayyana ciki na. Za su karɓi aure na dole. Sannan za su yi farin ciki ma da hakan. Sai dai hakan baya nufin za mu daidaita da su ko kuma za su kasa goranta mu ko nan gaba. Sannan Mustapha, in na zaɓi Mustapha rayuwata za ta shiga cikin bala'i, dan ban taɓa tsanan mutum ba kamar yadda na tsane shi. Sannan ba wata hanyar da zan iya neman aljanna ta ƙarƙashin sa. Sai dai kuma mami ta yi min dukkan halaccin da mutum yake nema daga wani mutum. Ba ita ba ma, danginta sun yi wa Amina halaccin da duk mutum yake buƙata daga mutum, musamman wanda ba ɗan uwansa ba. Duk da na san a yanzu ba wai don soyayya ko halacci ne ya saka suke son haɗin auren mu ba. Amma ban damu da wannan ba. Da a ce zan iya manejin zama da Mustapha, da tabbas shi zan zaɓa. Kamar kullum tun da muka zo garin, sai na samu kaina da yin addu'o'in istikhara da neman Allah ya bayyana min zaɓin sa a fili, ya kuma tsayar min da zuciyata akan zaɓin nasa. Kwana 2 bayan nan da daddare ina kwance kamar kullum ina kallon silin na kasa bacci. A lokacin babu abin da nake nema irin abin da zai ɗauke min tunanina. Na tuno da twins sai na ji kunya, don tunda muka rabu a Najeriya ba mu sake yin magana ba. Na ɗauko wayata na kunna ina lissafin time ɗin Najeriya, amma sai na lura dare yayi sosai a can. Maybe ma sun yi bacci. Amma sai na tunanin hawa online in duba su. Sai dai ina kunna data ɗin wayata na ji gabana ya faɗi. Sai a lokacin da tuna cewa ban yi blocking ɗin Gida daga WhatsApp ba, kuma na tabbatar ya neme ni ta can. Na buɗe WhatsApp ɗin na tsaya ina kallon yadda message ɗin suke shigowa a guje, har suka gama suka tsaya. Sannan kamar yadda na tsammata, akwai da yawa daga Muhammad. Na kasa buɗe saƙon nasa saboda tsoron abin da zan gani. Zuciyata ba za ta iya ɗaukan wasu ƙarin baƙaƙen maganganun daga gare shi ba.
Idan kuma roƙona yake yi, ba za ta iya jure ci gaba da butulcewa soyayyarsa ba. Sai dai kuma a lokacin na sani har cikin zuciyata cewa rabuwa da shi shine abu mafi alkhairi da zan yi masa a rayuwa. Ba zan iya shafa masa baƙin fenti ba da wannan gurɓatacciyar rayuwar tawa. Idan na gaya masa gaskiya abin da ya faru da ni, ba zai taɓa rabuwa da ni ba. Iyayensa kuma ba za su taɓa amincewa ya aure ni ba. Nawa iyayen kuma za su kama shi da zargin yana da hannu a cikin abin da ya same ni. So ta kowace hanya shine a ruwa. Sannan na gwammace gwara ni in nutse a ruwan, wannan shine zurfin soyayyar da nake yi masa. Message ɗinsa na ƙarshe kawai na karanta. "Please Fiya, ina so ne in san kawai me yasa?" Na rufe idona ina jin danshin hawaye na akan kunci na. Na danne conversation ɗin, sannan na danna delete. Sai da na tabbatar na yi deleting dukkan chat ɗina da shi. Sai da na yi deleting dan kan karanta, sannan na buɗe ne masa reply. Duk da ban san complete abin da ya ce ba. Na gama rubutawa na tura masa, sannan na yi blocking ɗinsa daga chat. Na saka hannuna biyu na rufe fuskata, ne kuka na mai isa ta, sannan na buɗe fuskar na goge hawaye na, na ci gaba da scrolling a cikin chat. Ko zan samu abin da zai dan kwanta min da hankali na ko yaya ne. A lokacin ne karo da message ɗin Yaya Muktar na buɗe. Duk da cewa a raina na san shi ma wani ƙarin baƙin cikin zai ƙara wa zuciyata. Maybe ma gorin cikin jikina zai yi min. Amma kuma sai na tara haƙuri yake bani. "Fiya, ban san da wani kalaman zan yi amfani in baki haƙuri ba. Daga ni har Abba na san mun ɓata miki a lokacin da ya kamata mu zama mu ne masu share miki hawaye, sai kuma muka zama mu ne masu saka ki kuka. Kin san halin Abba da zafin zuciya, sannan yana son ki, shi ya saka yake takaicin halin da yake ciki. Please ki haƙuri ki yafe masa. Sannan ni kuma kin fi kowa sanin matsalata. Kishi ne yake damuna ba wani abu ba. Na san bai kamata in ce zan taimaka miki in aure ki ba. Saboda kamar yadda kika ce, ni ne nake neman taimako a wajenki, saboda ni ne nake tsananin son ki. Zan kuma yi matuƙar farin ciki idan na aure ki, ko da ko na kasace ta same ki. Sannan ko me kika haifa zai zama ɗanmu ne ni da ke. Babu wanda zai san abin da ya faru. Wannan alƙawari ne miki da dukkan rayuwata. Please Safiya, in kin ga message ina ki kira ni ko ki kira Abba in har yanzu kina jin haushi na. Mun damu da halin da yake ciki, ba ma samun ki a waya. Sannan Daddy baya ɗaukan kiran mu daga ni har Abba." Sannan message ɗinsa na ƙarshe, "Ki gaya wa Mustapha duk sanda ya shigo Najeriya sai ya da na sani, na rantse sai na canza masa kamanni." Na ajiye waya tare da yin ajiyar zuciya, na rufe ido na ina jujjuya kalaman Muktar a raina. Sannan kuma ina tunanin abin da ya haɗa shi da Mustapha. Dama can ba su fiye jituwa ba tun muna yara. Shi Muktar muguwar zuciya ce da shi, irin ta Daddy da Abba. Shi kuma Mustapha silent killer ne, da wahala ga bacin ransa, ga ladabi da biyayya a gurin manya. Da haka ya siya zuciyar Daddy, amma ni kaɗai na san wane ne shi. Da safe na tashi na yi wanka, ina shiryawa kenan yayin da Mummy ita kuma ta shiga wanka. Sai na ji wayata tana ƙara. Sai da ɗan tsorata dan na manta da cewa na kunna ta. Sai kuma na fara murna ina saka ran twins ne suka kira ni. Amma da na ɗauki waya sai na ga Uncle Ahmad ne. Ni ajiye zuciya na zauna a bakin gado, sannan na ɗauka tare da sallama. "Abba, ina kwana?" Ya amsa, "Lafiya lau Safiya. Tunda kuka tafi sai yau kika kunna waya ne?" Na ce, "Jiya da daddare na kunna." Ya ce, "Saboda menene? Saboda kina ganin babu wanda ya damu da ke da zai neme ki a waya? Ke kin kashe waya. Shi kuma yayin na kira wayarsa ya fi so cikin carbi, amma ba a barinsa ya ɗauka. Na san ko matarsa ce tare da wannan tsinannen yaron Mustapha. Har Mustapha ne ni zan kira yaya ya ɗauka? Ya ce min wai bacci yake yi? Ya ce kar a dame shi? Ni fa." Na dafe kaina saboda already har na ji ya fara yi min ciwo da safiyan nan. Na ce, "Ka yi haƙuri Abba. Insha Allah yau in na je asibitin sai in kira ka in bashi wayar ku yi magana." Ya ɗan yi shiru. "Eh, ina son magana da shi sosai. Ke ma kuma ina son magana da ke. Ina son in baki haƙuri akan abin da ya faru ranar nan. Na fahimci shine dalilin da ya saka yayi yake fushi da ni. Ni ba dan wani abu ne miki faɗa ba, sai dai ina ganin na isa in yi miki faɗa ne. Uwa ɗaya uba ɗaya ne suka haife mu ni da Adam. Ki a matsayin ƴaki a wajena. Ban ɗauka dan na yi miki faɗa zaki je ki kai ƙara ta gurin sa ba." Na girgiza kai kamar yana kallo na nace, "Abba, wallahi ban kai ƙarar ka ba. Ba da niyyar kai ƙara ne masa magana ba." Ya katse ni, "I know Safiya, na fahimce ki. Amma matar ta ce za ta haɗa. Gaba ɗaya ta juyo muku da tunani, ba kwa jin magana kowa sai tata. Ba kwa ɗaukan kowa da mutunci sai ita da 'ya'yanta. Ni na san ita ce ta saka yake ta bina. Akan wai sai na ɗauki kuɗin ki na siya wa 'ya'yanta motoci." Na sake girgiza kaina. "Uncle, ba ita ta faɗa min ba, ni ce." Ya ce, "Ba za ki gane ba Safiya, ba za ki gane ba. Kamar yadda na ce ta juyo muku da tunani." Ni shiru ban ce komai ba a lokacin da Mummy ta fito daga toilet tana ƙoƙarin shiryawa. Ya ce, "In kin je asibitin ki gwada haɗa da yaya, ko Allah zai saka ya sako mu yi magana." Gaba ɗaya hankali na bai kwanta ba da kasancewa ku bi tare da su. Hankali na ba a kwance yake ba. Na gida kai ina kallon Mummy da ta tsaya da abin da take yi tana kallo na. Na ce, "Insha Allah zan yi masa magana in naje.
"Insha Allah. Insha Allah komai zai dawo daidai." Ya ce, "Good. Idan kin yaka kin kyauta mana gaba ɗaya. Dan duk duniya ba ku da wanda suka fi mu. Mu ma duk duniya ba mu da waɗanda suka fi ku." Na cire wayar daga kunne na na ajiye ta a gefe. Mummy da har lokacin take kallo na ta ce, "Waye?" Na ce, "Uncle Ahmad ne." Ta ɓata rai. "Ahmad ba shi da kunya wallahi. Me kuma yake ce miki bayan irin wulakancin da ya miki a cikin mutane?" Ni shiru da farko, amma ganin alama amsa take jira sai na ce, "Yana son yi magana da Daddy ne. Ya ce baya samun sa a waya." To ba dole ya ki ɗauka wayarsa ba? Ta ya za a yi mutum ya cire maka zani a kasuwa sannan kuma ya zo gida ya ce zai ɗora maka? Na ɗauka ma magana wannan mara kunyar yaron zai yi miki. Wannan yaron kuma ya ne shi sai dai ya ci kansa, wallahi dan kin fi ƙarfinsa. Haka ta ci gaba da maganganunta. Ni dai har na gama cin abinci na kammala shiryawa ta. Sannan ita ma ta ci, muka fito muka yi wa Anta Hajja sallama muka tafi. Tun a mota ta ba Mustapha labarin na yi waya da Uncle Ahmad. Ina jin sai yana bata haƙuri, wai kar ta sawa kanta damuwa. Shine maganin daga Uncle Ahmad din Hammu Mukhtar. Ni dai ban ce musu komai ba, duk da ƙoƙarin saka ni da suke yi a cikin maganar. Muna zuwa asibitin muka tara an sallami Daddy, sun gama bashi duk kulawar da za su bashi. Babu kuma sauran wani abu da za su iya yi masa. Wannan shine dama mafi yawanci abin da ake masa a duk asibitocin da muke zuwa. Sai dai su ce mana mu je gida. In wata alama ta sake bayyana ko wani ya zama worst, sai a dawo. Amma cutarsa babu magani. Har yanzu ba a samu maganin ta ba. Sai a lokacin nake jin ashe Daddy ya saka an kama mana apartment ɗin da za mu zauna kafin sanda za a yi min aiki. Plan ɗinsa dama shine in an sallame shi mu sami gida mu zauna baki ɗaya. Har sai na rabu da cikin jikina sannan za mu koma Najeriya. Damuwarsa kuma har lokacin ita ce bai san yadda zai yi da abin da za a ciro daga cikin nawa ba. Kuma ko kaɗan baya son mu zauna tare da abin da zan haifa. Bai san already na samu mafita ba. Sai da na bari ya tura Mustapha ya karɓo masa sauran magungunan da aka rubuta masa. Mummy kuma ta tafi gurin nurse za ta yi mata wasu tambayoyi. Sannan na jawo kujera kusa da shi, kaina a ƙasa na ce, "Daddy, Uncle Ahmad ya ce yana ta neman ka a waya baya samun ka." Ya ɓata rai. Ina ganin kiran nasa ai, me zai ce min? Ban ɗauka yana daga cikin waɗanda za su goranta min a duniya idan wata ƙaddara ta faɗa min ba. Na girgiza kaina, ba gori ya yi min ba Daddy, faɗa ya yi min. Ya ɗauke kansa ya ce, "Haka ya ce miki kenan. Da ke yake so ya amfani ya dawo gare ni kenan. Na riga na yanke hukunci. In Allah ya sauke ki lafiya mun koma Najeriya zan karɓi komai namu da yake hannunsa. In kin yi aure lokacin mijinki sai ya ci gaba da kula mana da komai." Na ji hawaye yana taruwa a idona, na sake cewa, "Daddy, duk duniya fa ba mu da wanda ya fi shi. Jini ya fi ruwa kauri." Ya yi ɗan ƙaramin murmushi. "Haka ya ce miki?" Na sunkuyar da kaina ina wasa da yatsuna ban ce komai ba. A lokacin da kammala yanke hukunci na, na ɗago kai na ce, "Daddy, na yanke shawara akan abin da ka bani." Ya ji yana kallo na amma bai ce komai ba. Na ce na zaɓi Muktar, Muktar zan aura. A ɓangaren Gidaɗo ya ɗan samu sauƙi, ba wai zafin da zuciyarsa take yi masa ba. Sai dai yanzu iyayensa sun ɗan sako, duk da dai ba su dawo yadda suke da ba. Still suna zarginsa da sakaci da har ya bari ƙaramar yarinya ta yi wasa da hankalinsa. Bayan kwana 2 da zaman da suka yi da shi ne suka sake kiransa suka gaya masa hukuncin da suka yanke a kansa. Ba za a fasa haɗa bikin da na Mufida ba kamar yadda muka yi niyya za ka yi aure. Ya ɗago kai yana kallon su, gaba ɗaya ya shiga ruɗani. Abba ya ce, "Ka duba cikin ‘yan uwa, tun daga ‘yan leman zuwa Kano zuwa Abuja, ka fitar da mata, saboda za ka yi aure nan da wata 2." Ya juya yana kallon mama, yana fatan ko zai samu wani hope daga gare ta. Amma sai ya ga ta ƙi yadda sa da ido, kuma a duk sanin da yi wa iyayen nasa, duk magana da ɗaya to ɗayan ma ita yake goyon baya. Abba ya ci gaba da magana, "Ka yadda da mu Muhammad. Wannan shine abin da ya fi dacewa da kai. Dukan mu mun san bayan abin da yarinyar can ta yi maka, zai ɗauke ka dogon lokaci kafin ka warke. Sannan abin da ya fi daɗi kuma ya fi sauƙi shine soyayya bayan aure, wanda mu shaida ne akan hakan. Domin sauƙaƙa maka mun baka zaɓi, ka zaɓi duk wanda kake ganin zaka iya so nan gaba. Mu kuma za mu yi wa iyayenta magana in ba ta da wani tsayayye shi kenan." Gida da ya sake juyawa ya kalli mama, ta fahimci yana buƙatar ta, ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Komai zai daidai Gidaɗo, wannan shine hukuncin da muka yanke, kuma sai da muka yi dogon tunani kafin muka yanke shi. Sannan ba za mu taɓa yin abin da zai cutar da kai ba. Kuma in kai biyayya a gare mu, ba za ka taɓa nadama ba." Ya sunkuyar da kansa ƙasa, a zuciyarsa yana fatan ina ma dai shi mace ne. Ina ma dai zai iya zama a yanzu gaban iyayensa, ya ta rusa kuka har sai sun ce sun janye hukuncin da suka yanke. Jinya ya shiru ya saka mama ta ce, "Ina fatan yarinyar nan bata saka dafinta a zuciyarka da har ya kai matakin da zaka iya bijirewa maganar mu ba." Ya ɗago kai yana jin zazzaɓi yana neman rufe shi, ya ce, "Dan Allah Abba, ina neman alfarma a bani lokaci in." Mama ta ce, "Da wa za ka yi shawarar? Da ita?" Ya girgiza kai da sauri.
Ba da kowa zan yi shawara ba mama, zan ɗan tattauna magana ne a zuciyata. Ina so in ɗan samu lokacin da zan yi tunani. Mama ta sake cewa, babu komai a zuciyarka Muhammad, sai soyayyar waccan matar. Na ga irin messages ɗin da kake tura mata ai. Na kuma ji yadda kake mata magiya kamar wanda take riƙe da ranka a hannunta. Ta ƙarasa magana cikin ɗacin murya wanda a ciki zaka iya fahimta irin tsanar da take yi wa Safiya. Abba ya ce, to daga yanzu zuwa gobe, kana da gobe. Ya maimaita gobe. Okay? Sai kuma ya miƙe da sauri ya fita waje. Sai da ya je wajen, sannan tana babu abin da zai yi a wajen. Babu gurin wanda zai je wanda zai iya hana iyayensa abin da suka yi niyyar yi. Kakanninsa kai tsaye goyon bayan iyayensa za su yi, musamman in suka ji abin da ya faru. Aunties da uncle ɗinsa ma haka. Daga nan kuma zaka ji an fara masa tallan 'yan mata ta kowane ɓangare. Babu irin tunanin da bai zo kansa ba. Ina ma zai iya ganin Fiya, ya shawo kanta ta rabu da mijinta, ta zo su yi wa iyayensa ƙarya cewa maganar dama ba haka bace ba. Saɓanin fahimta aka samu. Sannan sai su yi aure. Sai kuma ya dafe kansa yana tunanin ta yadda aka yi ma har yayi irin wannan tunanin. Lalle soyayya babu abin da ba ta sakawa. Dan a lokacin abubuwa kaɗan ne ba zai iya aikatawa ba don ya samu Safiya. Soyayya tana ƙoƙarin juya shi daga yaron kirki da ya kasance zuwa na banza. Ya ɗauko wayarsa a karo na babu adadi ya kira lambar Safiya. Come on Fiya. Ya faɗa yana jiran sai na ƙara ɓaci. Ta ya zaki so mutum kuma ya isa cike da ƙeta haka a lokaci ɗaya? Ya buɗe mota sai ya shiga, ya kalli side ɗin da take zama. Yana fatan ya ga ta bayyana ko na sakan ɗaya ne. Sai kuma ya ɗauke kansa ya tayar da motar ya fita daga gidan a guje. Sai dai kuma shi kansa bai san inda zai je ba, bai san abin da zai yi ba. MD University ya dosa, karo na farko da ya shiga ta ranar da suka rabu da Safiya. Kamar yadda ya tsammani, babu mutane sosai a cikin makarantar saboda ɗalibai suna hutu. Amma yana fatan wanda ya je nema yana nan. Ko baya nan ma zai nemo shi duk inda yake. File ɗin Safiya yake so a ɗauko masa, address ɗin ta yake so a bashi. Kano zai je yau ya ga babanta ko mijinta. Kuma me zai faru ya faru. In ya je sai dai a yi duk wacce za a yi. Ya ɗauko wayarsa da niyyar kiran wanda zai karɓi information ɗinsa a wurinta. Sai dai garin neman namban ya lura da notification ɗin da ya shigo masa, wanda bai ma lura da sanda ya shigo ba. A message from Pia. Wani faɗuwar gaba ya ji, cikin rawa hannu ya buɗe message ɗin ya karanta. Muhammad, ina mai baka haƙuri bisa ga abin da ya faru. Da dan Allah ka samu wani gefe a zuciyarka ka yafe min ko ba yanzu ba. Amma a yanzu dan Allah ka daina ƙoƙarin tuntuɓa ta kuma ka daina ƙoƙarin nema na. Na riga na yi kuskure, na ci amanar mijina da kai. Yanzu na tuba, ba na son ƙara aikata kuskuren da na aikata a baya. Mijina bai san abin da ne ba, sannan ina son abin maganar a haka. Ba na son in karya masa zuciya saboda ina son shi sosai. Dan Allah kar ka ruguza min farin cikin gidana. Ba da jimawa ba kai ma za ka manta da ni kamar yadda na manta da kai. Dan Allah, dan soyayyar da kake min, kar ka bari mijina ya sani. Ya mame da karanta message din ya kai sau uku, sai ya rufe shi ya sake budewa, yana fatan zai bace, amma still yana nan. Wayarsa ta zame daga hannunsa ta faɗa kan kafarsa. Yayin da shi kuma ya saka hannu biyu ya rungume kirjinsa, dan ji yake kamar zuciyarsa za ta fito. Sai kuma ya kifa kansa akan sitiyarin motar. Ya jima haka kafin ya dago, ya kunna mota ya ja ta a guje, ya fita kamar yadda ya shigo a guje. Ya jima yana zagaye gari ba tare da ya san inda za shi ba. Har sai da ya ga rana tana neman faɗuwa sannan ya doshe gida. Zuwa lokacin already ya yanke decision ɗinsa. Yana shiga gida ya samu mama zaune a falo suna hira da Mufida. Suka bi shi da kallon mamaki da kuma tausayin yanayinsa. Ya zauna daga can gefe sannan ya ce, "Mama, na yanke shawara akan maganar da kuka yi man ɗazu." Ta gyara zama tana kallon sa da ce, "Ba sai gobe ba?" Ya ce, "Babu buƙatar hakan. Babu buƙatar jiran gobe. Babu abin da zai canja tsakanin yau da gobe. Na amince da maganar auren da kuka yi. Allah ya sa albarka. Amma ina neman alfarma guda uku. Na farko, ina so ku zaɓa min da kanku. Ba na jin zan iya zaɓa da kaina. Na biyu, ina so don Allah duk wacce za ku zaɓa min ya zamto ta amince da kanta, ba takura mata akai ba. Zan so kuma a ce tana sona ne dama. Aƙalla wannan zai sauƙaƙa min al'amura. Na uku, don Allah kar ku zaɓa min a cikin ‘yan uwana, na fi son bare." Mama ta ɓata ta ce, "Me yasa? Me yasa bayan muna da ‘yan mata masu hankali da tarbiyya da ilimi, waɗanda kuma muka yarda da su, muka yarda da asalinsu, sai mu tsallake su mu tafi nema a wani wajen? Ta ya gida bai ƙoshi ba za mu je mu bawa daji?" Ya girgiza kai, "Mama, akwai yiwuwa hakan ba za ta tafi daidai ba ne. Sannan ina mutunta zumuncinmu da ‘yan uwanmu sosai. Ba na son zama sanadin samun saɓani tsakaninmu. Please ku nema min bare. Yanda ko da a ce ba a dace ba ɗin, ba zai zama da illa sosai ba." Mama ta ce, "To ni yanzu Muhammad, ta ina zan fara nema maka mata a cikin ɗan lokacin da muke da shi? Yaushe aka samu matar aka neman auren da bincike da komai?" Mufida da take kwance tana jin su, ta miƙe zaune ta ce, "Mama, in kin yadda akwai ƙawaye na, akwai wallahi da yawa da sun sha yi min magana suna son sa. Ni kuma ban taɓa yi mishi magana ba, saboda na san ba kula su zai yi ba.
Idan kin yadda, sai in bashi pictures ɗinsu ya zaɓa. Duk 'ya'yan manyan mutane ne. Babu kuma wacce iyayenta ba za su iya aurar da ita a cikin wata 2 ba. Ya sake cewa yana kallon Mufida. Ba na buƙatar zaɓi. Shi a cikin zuciyarsa gani yake yi kamar idan ya zaɓa, ya ce ya zaɓi wanci, kamar ya ci amanar Safiya ne. Mama ta kalle shi kawai ta yi ajiyar zuciya. Ba ta jin za ta daina tsinewa yarinyar nan. Mufida ta sake cewa, "To, bari in nuna wa mama ta zaɓa maka ita. Ta san mafi yawa daga cikin ƙawayen nawa. Har iyayensu ma ta sani," ta faɗa tana ɗauko wayarta. Sai kuma ta tsaya kamar da ta tuno da wani abu ta ce, "Oh my God, oh my God." Mama da Gida da suka juyo suna kallon ta. Gida da ya juya mata hannu alamun tambaya. Ta kuma ta zauna sosai ta ce, "Kusan shekaru guda kenan tana yi min naci akan in haɗa ta da kai." Ya ɓatar ya ce, "Wace ce?" Ta ce, "Ban san ta ba. Kawai ɗaya daga cikin Northern Blogs ɗin na Instagram naga ta tura irin hide my ID post ɗin nan da hotonka. Wai tana cigiyar ka ko kuma wanda ya san ka, wai tana son ka. Ne kuma cewa kai yayana ne, amma already kana da wadda kake so. Shine ta biyo ni fa ta DM tana taimun nacin in bata koda nan banka ne, ta gwada sa'arta. Na gaya mata ba za ka kula ta ba, ta ƙi yadda. Na bata lambar taka don ta tabbatar da kanta. Bayan nan ne take ce min ta kira ka baka ɗauka ba. Ta tura maka message ka ce mata ta yi haƙuri, kana da wacce kake so. Sannan daga baya kai blocking ɗinta." Gida da ya shiru yana tunani, ba zai iya gane wace ce ba, saboda dama hakan ta faru. ‘Yan mata da yawa sukan gwada sa'arsa a kansa. Sannan ko da yaushe yakan ba su haƙuri, daga nan kuma sai ya blocking ɗinsu don baya son ciwon kai. Mufida ta ci gaba. Duk lokacin bata haƙura ba, har daina ɗaukan wayar ta ne, na kuma daina replying messages ɗinta. Amma bata daina kira na da turo min saƙo ba. Ta turo min wasu daga cikin hotunan ta ma, bari in nuna maka. Kuma kyakkyawa ce gaskiya, daga alama kuma 'yan manyan mutane ce. Bari nuna maka hotonta ka gani. Ta faɗa tana buɗe wayarta. Gida da ya miƙe tsaye, yarinyar da ba a santa ba, ba ta da wata alaƙa da family. Ta dace. Kira take ji ko in har yanzu tana da ra'ayi. Sannan in ta shirya aure nan da wata 2 sai ki sanar da ita. Duk abin da ta gaya miki sai ki gaya wa mama. Ya juya ya fara tafiya zuwa ɓangaren sa. Mama ta daga murya ta ce, "Haka kawai kake tunanin za mu aura maka yarinyar da ba a san asalinta ba daga haɗuwa a social media?" Ya juyo ce, "In aka yi bincike za a samu asalinta. In asalin bai muku ba, sai Mufida ta samu wata wadda ba a sanin ba." Yana jin tana ci gaba da magana, amma baya fahimtar me take cewa. Tafiya kawai yake yi. Yana jin zuciyarsa tana breaking into thousand pieces. Bangaren Safiya. Ya ɗago kai yana kallo na da fuskan mamaki. Ni sauri na mayar da nawa idanuwan ƙasa tare da riƙe numfashina don na san abin da zai biyo baya. "Muktar?" Ya tambaya cikin mamaki. "Muktar fa kika ce, barazana suka yi miki? Cewa suka yi in baki aure shi ba za su gaya wa duniya abin da kika aikata?" Na fara girgiza kaina amma ban ce komai ba. Na fahimci dama tun da yana jin zafin Uncle Ahmad, dole zai huce akan zaɓin nawa. Duk da cewa shine da kansa ya lissafa min har da Muktar ɗin a cikin zaɓin nasa. Amma ban ɗauka zai ɗauki zafi haka ba. Cikin faɗa ya sake tambaya ta, "Baki bani amsa ba. Barazana suka yi miki?" Mummy ta shigo da takardu a hannunta, ta tsaya tana kallon sa, sannan ta kalle ni cikin alamar tambaya. Ban ce komai ba, ta mayar da tambayar ta kansa. Cikin ɗacin rai nuna ne ya ce, "Wai Muktar, wai Muktar za ta aura." Ta zame ta zauna akan kujera tana dafe kirjinta. "Na shiga uku ni Sa'adatu. Na zata kin tsani wannan yaron. Ke da kanki kin sha faɗa lokuta da dama." A hankali na ce, "Ban taɓa tsanarsa ba, ɗan ɗan uwana ne, kuma har yanzu ba na son sa. Ba na yi masa soyayya irin ta aure. Amma duk kun san cewa shi yana sona, kuma akalla wannan ma wani abu ne." Mummy ta nuna waje da hannunta. "Haka ma Mustapha, in dai soyayya ce Mustapha ya fi Muktar sanki. Ya fi san mahaifinki da ƴan uwanki. Ya fi kowa dacewa da aurenki. Da kika ce ba za ki aure shi ba, na ɗauka Abdul za ki aura. San da ni cewa ba kya son auren Muktar. Ashe za ki iya zaɓen wanda kika ambata cewa ba kya son sa akan Mustapha? Gwara ki kai kanki inda na tabbatar ba san Allah da Annabi ake yi miki ba, akan ki zauna inda za a fi son ki da mutunta ki?" Ta ci gaba da faɗa muryar ta har shaƙewa take yi, yayin da ni kuma na saka hannaye na biyu na toshe kunnuwana tare da rantse idona. Alhamdulillah, ta wayan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 8. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciya da like da comment a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.